Sallar Idi biyu. Mutanen jahiliya suna da ranaku biyu da suke wasa a cikinsu. Lokacin da Annabi tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya zo Madina, sai ya ce, kuna da kwanaki biyu da kuke wasa a cikinsu, kuma hakika Allah ya canza muku waɗanda suka fi su alheri, idin buɗe baki da idin layya. Baya halatta a yi tarayya da kafirai a cikin idinsu, saboda idi shine babbar alamar kowane addini ta fili da tsarinsa. Allah Maɗaukakin Sarki ya ce, kada ka bi son zuciyarsu wajen barin abin da ya zo maka na gaskiya, kowanne daga cikinku mun sanya masa shari'arsa da tsarinsa. Al-Ma'ida aya ta 48. Idi a Musulunci ya haɗa wasu ibadoji da bayyana farin ciki da cin daɗaɗan abubuwa na halal. Allah Maɗaukakin Sarki ya shar'arta sallah a cikin idi biyu, sallar da take ɗaya daga cikin manya-manyan alamomin addini. Sallar idi fardu kifaya ce, wato farilla ce, domin in wasu suka yi sun ɗauke ma sauran, duk da cewa umarni ya zo mai ƙarfi game da ita. Manzo Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya yi umarni da yinta, kuma ya yi umarni a fito da mata manya da ƙanana har ma da masu haila daga cikinsu, duk da ba za su yi sallar ba. Duk wannan fadan falar sallar ne da ƙarfafawa a kan yinta. Allah Maɗaukakin Sarki yana cewa annabinsa, ka yi sallah ga Ubangijinka, ka soke dabbarka. Alkautsar aya ta 2. Ko manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya umarci mata da ita a cikin hadisin Ummu Atiyya, Allah yarda da ita, ta ce, manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya yi umarni da mu fitar da 'ya'yanmu mata da masu haila da 'yan matan da suke cikin ɗaki zuwa sallar idin buɗe baki, wato sallah ƙarama, da idin layya, wato sallah babba. Masu haila su nisanci wurin sallar, su halarci alheri da addu'ar musulmi. Sallar idi raka'a biyu ce, ba a kiran sallah, ba a yin iƙama, ana bayyana karatu a cikinsu. A raka'ar farko zai yi kabbara bakwai bayan kabbarar harama kafin addu'ar buɗe sallah da a'udhu, sannan ya yi a'udhu, ya yi bismillah, ya fara karatun Fatiha da sura bayyane. Sunna ne ya karanta suratul A'la a raka'a ta farko bayan ya yi Fatiha, ya karanta suratul Ghashiya a raka'a ta biyu, ko kuma suratul Qaf a raka'a ta farko, sannan suratul Qamar a raka'a ta biyu. Zai yi kabbara biyar a raka'a ta biyu bayan kabbarar ɗagowa, yana mai ɗage hannayensa a kowace kabbara. Zai gode wa Allah, ya yabe shi, ya yi salati ga annabi a tsakanin kabarbari. Idan ya yi sallama zai hau mimbari ya yi huɗuba biyu, ya zauna ɗan kaɗan a tsakaninsu. Mustahabbi ne a sallar buɗe baki, sallar ƙarama kenan, ya tunatar da mutane hukunce-hukuncen zakkar fidda kai. A babbar sallah kuma ya yi maganar hukunce-hukuncen layya. Wajibi akan musulmi su yi sallar idi a musalla, wato fili kenan, ba a masallaci ba, kamar yadda manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi da sahabbansa suka aikata. Amma idan da larura aka yi ta a masallaci to babu laifi. Hakanan yana cikin sunna maza su yi ado da kyawawan kayansu, mata kuwa su fita sallah ba tare da ado da turare ba. Sunna ne mamu su yi sammakon zuwa, su shiga sahun farko, su tafi ta wata hanyar, su dawo ta wata hanyar ta daban akan kafafunsa in zai iya. An karɓo daga Jabir, Allah yarda da shi, ya ce, manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya kasance ranar Idi yana canza hanya. Yana cikin sunna mutum musulmi ya ci dabino 3 ko 5 kafin ya fita sallar ƙarama, amma a babbar sallah kada ya ci komai har sai ya dawo. Ana son a ɗan jinkirta sallar idin buɗe baki, wato sallah ƙarama, saboda musulmi ya samu damar bayar da zakkar fidda kai ta isa zuwa ga waɗanda yake sun cancanta. Amma babbar sallah ita ana so a yi ta da wuri. An karanta sallar nafila kafin sallar idi da bayanta, sai dai in a masallaci za a yi ta to sai a yi gaisuwar masallaci idan an shiga. Kamar yadda sunna ne ga wanda sallar idi ko wani ɓangaren ta ya kubce masa ya rama ta kamar yadda take, ya sallace ta raka'a biyu da kabarbarinta, haka ma abin da ya rasa daga cikinta ya rama shi kamar yadda yake. Hakanan sunna ne yin kabbara a ce Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illallah, wallahu akbar, Allahu akbar, walillahi alhamd. Sunna ne maza su ɗaga muryarsu da waɗannan kabarbari, mata kuma su ɓoye, saboda an umarci mace ta sassauta muryarta. Zai fara kabbarar idi tun daga faɗuwar rana daren idin, zai dakata da kabbara idan mutane sun fara sallar idi.
Da babbar sallah zai fara kabbara ne tun daga bayan sallar asubar ranar Arafa zuwa sallar al'asar ɗin kwana ukun yanyane. Sai mai zuwa masallaci ya dinga kabbara akan hanyarsa dusa zuwa masallaci da lokacin zamansa a can har sai liman ya iso. Da bayan sallolin farilla da ake yi cikin jam'i da cikin kasuwanni da gidaje da dai sauran wurare. Ana son musulmi su yi wa junansu murnar idi kamar yadda ake son a bayyana farin ciki da sada zumunci da sulhunta tsakanin masu husuma biyu. An shar'anta yalwalta wa iyali da tufafi da abinci da kayan jin daɗi waɗanda Allah ya halatta a ranar Idi, saboda Idi kwanaki ne na farin ciki da annashuwa. Allah yana cewa, ka ce da falalar Allah da rahamarsa ku yi farin ciki, shi ne ya fi alheri akan abin da suke tarawa. Yunus aya ta 58. Ba a shar'anta ziyarar makabarta ba a ranar Idi, don yin hakan ya saba wa farin ciki da annashuwar da ke cikin Idi. A wannan ɓangare kuma malamai sun faɗakar cewa baya halatta ga musulmi su taya kafirai murnar idin su, saboda a cikin haka akwai tabbatar da su akan ayyukan kafirci da suke yi. Hakanan baya halatta zuwa inda suke idin su da saya su farin ciki.